Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allah za mu kawo muku tsokaci game da wasu maganganu da Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya Izala ya yi game da Annabi Suleiman sallallahu alaihi wa sallama, inda Dr. Abdullah Gadon Ƙaya ya fito ya faɗa, yake nuna cewa duk duniya babu wanda Allah ya ba wa mulki da sarauta irin Annabi Suleiman alayhi salatu wassalam, inda Dr. Abdullah Gadon Ƙaya bai bambance ba, ya jama'u, bai cire Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki, ya ce banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Shi dai yayi jama'unsa, ya ce duk duniya. Kuma in aka ce duk duniya ta haɗa kowa da kowa, duk annabawan Allah sun shiga, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya fi kowane annabi. Duk mulkin da Allah ya ba annabawan Allah, na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa. Insha Allah a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku wannan tsokacin wanda Sheikh Suleiman Gambo ya yi don al'umma su gane, duba da irin wannan kada al'umma su tafi akan haka bayan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba yake da dukkanin annabawa. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku maganganun da shi Dr. Abdallah Gadon Ƙayan Izala ya yi tare da kuma fashin bakin da shi Sheikh Suleiman Gambo ya yi akan wannan don al'umma su gane. In kuma malam kuskure ya yi, biya manta bai bambance cewa banda Annabi ba, to ya kamata ya gyara saboda al'umma su gane. A yi sauraro da kallo lafiya.
A duk duniya ba wani annabin da Allah ya bashi mulki da sarauta irin shi malam. Allah ya hore masa iska, Allah ya hore masa aljani, Allah ya hore masa tsuntsu, Allah ya hore masa tururuwa, Allah ya hore masa kowa da kowa da aljanu da mutane a wannan lokaci. Yana iya aiken dabba ya tura ta daga wuri kaza ta tafi wuri kaza. Yana iya magana da tsuntsaye. Idan dabbobi suna magana, Annabi Suleiman yana ji. Amma dan gidan Annabi Dawud ne.
A'udhu billah, bismillah. Ma kana min ni'matin fa min Allah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Assalamu alaikum. Jama'a, wannan malamin ne yake cewa Annabi Sulaimanu an bashi mulkin da duk duniya ba a taba ba wani mulkin da aka ba irin mulkin Annabi Sulaimanu ba. Duk duniya. To jin malamin banji ya ce sai Annabi Muhammadu ba. Sai ya ce banda Annabi Muhammadu ba wanda aka bashi mulki irin na Annabi Sulaimanu. To da haka ya faɗa, to za mu samu nutsuwa. Amma da banji ya faɗi wannan abu ba, sai abun sai ya motsa mu. Kun san mu Muhammadawa, idan muka ji an faɗi wani abu sai mu tuna da masoyinmu, shine Annabi Muhammadu. A mulkin da lallai Allah bai wa Annabi Sulaimanu mulki, tabbas wannan ka cire Annabi Muhammadu to ba wanda ya sa mulki irin na Annabi Sulaimanu. In ka cire Annabi Muhammadu, amma fa idan Annabi Muhammadu na nan to ba wani maganan Annabi Sulaimanu. Ba maganan Annabi Sulaimanu. Me abin da aka ba Annabi Sulaimanu, bari ka ji. Wa in kanat jinnu qad nalaha Sulaimanu warihu tajri ruka fa shahrun guduhun lahu sur'atun wa shahrun rawahun lahu in yasha. Abin da aka ba Annabi Sulaimanu kenan. Daga cikin mulkin sa Allah ya hore mishi aljanu, Allah ya hore mishi iska za ta iya ɗaukansa saboda kasaita a cikin mulki. Iska za ta ɗauke shi, tafiyan da za a yi a wata shi a wuni ɗaya sai ya yi. Tafiyan da za a yi a wata shi sai ya yi ta a wuni ɗaya. Annabi Sulaimanu. To amma shi shugabanmu, annabin girkin daga Rasulul Malahim, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, barka ji nashi. Shi ba wai maganan tafiyan wuni guda ba ne a yi shi, tafiyan wata guda ba ne a yi shi a wuni guda. A'a, fa innan nabiyya sara laylatan min al masjidaini ila al murtaqa. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya a cikin dare, a cikin dan wani yanki na dare, dan wani yanki na dare, laylatan. Shi sa ko Qur'ani ma zai faɗa sai ce subhanallazi asra bi abdihi laylan, sai ce dan wani yanki na dare, min al masjidaini, daga masallatan nan guda biyu. Ya tashi daga masallacin Qudus, daga masallacin Harami kai, ya je Baitul Aqsa.
Shine Masjidil Aqsa, shine ake cewa masallacin Qudus. Daga masallacin Qudus Isra'i kenan. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi mi'raji da shi, aka tashi aka yi tafiya daga nan zuwa sama ta ɗaya, tafiyan shekara 500 ne. In ka shiga sama ta ɗaya, kan ka huce sama ta ɗayan ka je bangon sama na biyu, tafiyan shekara 500, kaga shekara 1000. Daga sama ta ɗaya zuwa ta biyu, tafiyan shekara 500, kaurinta shekara 500. Haka in ka hada zai baka tafiyan shekara 7,000. Tafiyan shekara 7,000 daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai. Dan daga nan akwai Sidratul Muntaha, daga Sidratul Muntaha akwai Rafraf, daga Rafraf akwai wannan hijaban na haske 70,000, daga wannan hijaban na haske 70,000 akwai hijabai na duhu 70,000, daga nan har abin da kuma illa masha Allah, daga nan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je inda ya je. To duka wannan an yi shi ne a cikin dan wani yanki na dare. An yi shi ne a cikin wani dan yanki na dare. Laqad kana bil qurbi min rabbih kama qaba qausaini lamma dana. Har ya kasance kusanci tsakanin shi da Allah har ya kai fakana qaba qausaini au adna. Da tafiyan da mutum zai hau iska a mishi iska zai hau. Kuma alhamdulillah ko a wannan zamanin gashi nan muna gani cikin arzikin manzon Allah jirgin sama na ɗaukan mutum daga Kano ya kai shi Madinar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A iska yake tafiya, a iska yake tafiya. Yanzu daga Kano in tafiyan kafa za ka yi zuwa Madina wata nawa za ka yi ko shekara nawa za ka yi? To amma gashi a cikin yan awa 4 zuwa 5 ka je. A'a, shi Annabi Sulaiman fa a wuni ɗaya ma yake tafiya. Amma mu yanzu gashi al'umma manzo Allah ma mun yanke. To shi matsayin manzo Allah, a shi buraka aka kawo masa alaihi salatu wasalam. Ya hau kan wannan burakan, daga kan wannan burakan aka ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafiyan wajen dubbannin shekaru ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin kwata-kwata dan wani yanki na dare. Tunda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a wajen kwanciyarsa, lokacin da ya dawo ma an ce wajen yana da dumin tashi kamar yanzu annabi ya tashi. Kwata-kwata bai wuce minti 5 ba. Jama'a, wani mulki ne kai wannan? Wani mulki ne kai wannan? Shi yasa malam abin da ya kamata ya ce, sai ya ce banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, banda manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin Sulaimanu ba ne. Shi yasa Allah jikan fadar bege, Allah saka mishi alkhairi, ya ringa jero wasu abubuwa na mulki tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Sulaimanu. Yace duk mulkin Sulaimanu bai yi gaba da Allah ba, bai yi magana da Allah ba, ba a mishi kaza ba. Duk mulkin Sulaimanu ba a mishi kaza ba, duk mulkin Sulaimanu ba a mishi kaza ba, duk mulkin Sulaimanu ba a mishi kaza ba. Kai kuma ya Rasulullahi, ai duka wannan an yi maka. Kai mulkin Sulaimanu ma baiwa ne daga baiwan manzon Allah. Shi yasa in ana maganar mai mulki, in ana maganar mai mulki, annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma mulki irin na manzon Allah ba sai ya ake da kuɗi ba. Fa haza ka mulkul la yubahu bi dirhami. Shi mulki irin na manzon Allah mulki ne ilahiya. Saboda haka mulkin Annabi Sulaimanu, ala gafarta malam, gaba mulkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba yake da mulkin Annabi Sulaimanu. Abinda muke so mu ji kai istisna'i. Mu soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam muna kishi. Muna kishi mu ji an ce ga wani dama kuma ba wanda yake da wani abu wanda manzon Allah ba shi wannan babu. To saboda haka mulki in ka cire Annabi Muhammadu to ba wanda ya samu mulki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka ce duk duniya har annabi, to an samu kuskure. An samu kuskure. Saboda haka lalle malam a gyara irin wannan fatawan, Allah kuma ya saka maka da alkhairi kai ma, amma dai a gyara insha.
To alhamdulillah, tsokaci kenan tare da jan hankali zuwa daga Dr. Abdullah Gadon Kai aka saurara a game da maganar da ya faɗa, ya ce duk duniya ba wanda Allah ya ba wa mulki da sarauta kamar Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, inda bai cire Annabi sallallahu alaihi wasallama daga ciki ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa. An ji yacca Sheikh Suleiman Gambo ya fito ya ba da hujjoji da yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi Annabi Suleiman mulki da sarauta da duk komai da komai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fi kowa duk duniya. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warware da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.